Kun san wannan ruwan sanyin ba shi ke kawo muku mura ba kuwa? Mutane da dama suna gudun ruwan sanyi kuma suna alaƙanta mura da cewa ruwan sanyi ke jawo ta. Amma fa ƙwararren likitan numfashi da abin da ya danganci huhu a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Musa Baba Shani, ya bayyana cewa ba fa ruwan sanyi ne ke haddasa mura ba. Ya tabbatar da cewa mura ciwo ne da ƙwayoyin cuta wato virus ke haddasawa, irin su rhinovirus ko influenza virus. Kuma waɗannan ƙwayoyin cuta suna yaɗuwa ne ta hanci ko baki yayin tari ko atishawa, ko kuma ta hanyar taɓa abubuwan da wanda ke da cutar ya taɓa, sannan mutum ya kai hannunsa bakinsa ko hancinsa. Kuma shi ruwan sanyi baya ɗauke da waɗannan ƙwayoyin cutar. Ko da yake ruwan sanyi baya haddasa cuta kai tsaye, yana iya janyo canje-canje na ɗan lokaci a jikin mutum da suke sa mutum ya yi tunanin kamar cutar ce. Bincike ya nuna cewa shan ruwan sanyi na iya rage gudun motsin majina a hanci, wanda ke iya sa jiki ya ɗan wahala wajen fitar da ƙwayoyin cuta. Amma masana sun tabbatar da cewa babu wata alaƙa kai tsaye tsakanin shan ruwan sanyi da kamuwa da mura, zazzaɓi ko tari. Waɗannan cututtuka ne da ƙwayoyin cuta ke haddasawa, ba sanyi ba. Amma yaya kuke gani?
DW Hausa, Hausa, Hausa.